A shekaru 50 da rasuwar marigayi tsohon shugaban ƙasa Murtala Ramat Muhammad.
Ka san kisan nasa ya biyo bayan wani yunkuri na juyin mulki.
Wanda za a iya cewa bai nasara ba juyin mulkin.
Kwarai da gaske, tun da kaga ai mataimakinsa ne ya karɓi shugabancin ƙasar a lokacin, wato shi Olusegun Obasanjo kenan, lokacin yana soja.
Ragama. Kuma ka san dama shi marigayi Murtala ya karɓi ƙasar ne a watan Yuli na shekarar 1975.
Eh, bayan wani shi ma juyin mulki aka yi wa Yakubu Gowon.
da ya yi ba?
Biyo bayan shi ma juyin mulki da aka yi wa Ironsi, wanda Ironsi kuma ka san su ne suka hambar da jamhuriya ta farko a ta Tafawa Balewa.
Kafin daga bisani. Shi ma ba. Na'am, Gaskiya ne. Shi kuma kaga marigayi Murtala ya yi wa shi Yakubu Gowon juyin mulki.
Yakubu Gowon. Sai dai ka san juyin mulki ne wanda tarihi ya tabbatar da cewa ba a taɓa tsaftataccen juyin mulki irin sa ba.
Tunda kaga galibi an saba in ana juyin mulki ana asarar rayuka.
Kwarai ko, shi ko wannan an ce ko ɗan tsako ba a kashe ba.
Wannan an ce salin alim aka yi shi.
Shi yana can ma Uganda.
Aka gudanar da wannan juyin mulkin kuma aka tabbatar da shi a matsayin wanda zai ja ragamar ƙasa a wancan lokaci.
Wani abu kuma mai ɗaukar hankali, Adamu, shine gaba ɗaya shi shugabancin da Murtala Ramat Muhammad ya yi tsakanin watanni 6 ne zuwa 7.
Ya yi shi ba.
Amma abubuwan da aka bujuro da su a wannan lokacin Saboda tsari da manufofi na sanya Najeriya a gaba.
masu matuƙar tasiri. Gaskiya ne.
Akwai Malam Ahmad Aminu, wanda ƙwararren ɗan jarida ne kuma masanin tarihi.
Ya zayyano wasu daga cikin halayen da shi marigayi Murtala Muhammad yake da shi wanda ya sanya wannan al'umma suke ta shauƙinsa.
Ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mutane suke shauƙin shugabancin Murtala shine sauƙinsa da kuma shigar burtu, ya je kasuwa da kansa yana taya abubuwa, nama alal misali kamar Sangoros ma ke je yana taya nama wannan nawa, har ma masu sai da nama suna ce don Allah ka karewa mutane lokaci kaza kaza, ka bar sauran mutane su yi sayayya mana kaza da kaza. Murtala yana iya shiga molwe, sannan mutane in sun lura cewa wannan shugaban sai su dinga jira. Ka san mutanen yammacin Najeriya da tsoro, a ce ga Murtala sai da a sauka. Murtala tun daga lokacin da ya hau mulki ya ce shi ba za a yi masa siren, a yi masa convoy, ba za a yi jiniya a kai shi ofis ba, wani abu makamancin wannan.
ba za a yi jiniya ba,
Duk abokan aikinsa suka nuna masa cewa shugabanci ya fi ƙarfin haka, kaza kaza. Kullum ana nuna masa. To amma Murtala tsayayye ne shi, wato ainihin ihlasinsa shine cewa mutuwa fa guda ɗaya ce, kowane lokaci ko kana taka tsantsan ko baka taka tsantsan, lokacin mutuwa ya zo za a na. Alal hakika ɗaya daga shi ADC sa ya yi ta ƙoƙari ya gaya masa, har ana ta nuna masa security reports iri daban-daban da zama. Akwai wani incident da ya taɓa faruwa, Murtala ya fito daga gida ana go slow a hanya daidai Federal Secretariat ɗin nan, ana lokaci ana gina, shikenan sai zamana sun tsaya, direban sa ya tsaya bayan da zai ga go slow, sai wani mai babur ɗan sanda irin authorized mai yi jiniya ya zo ya wuce gaba, sai ya ce da direban Murtala ka bi ni, sai suka ratse ya yi jiniya.
Shi ya san soya
aka tafi, ya san motar shugaban ƙasa, aka tafi aka jiniya, aka shiga dodon mara sauransu, har mai babur zai fita Murtala ya ce a kirawo shi, ya zo aka ce waye ya aike shi ya yi wannan aiki. Saboda haka ya ce da edisinsa ya ba shi gwala-gwale saboda aikin da ya yi ba wanda ya sa shi. Sannan direban sama Murtala ya masa kace-kace cewa kai ɗin wane ne ya ce da kai ka bi wannan.
To kaji Adamu, kusan kamar yadda Malam Ahmad Aminu yake faɗi, sauƙin kai da kuma shiga cikin al'umma, an tabbatar da yana ɗaya daga cikin abun ma da ya bayu ga su su Dimka suke amfani da wannan dama daga gidansa zuwa ofis a ranar Juma'a irin wannan. Wani arishi da aka ƙara samu a ranar Juma'a ne shi ma ka san watan Fabrairun 1976.
Juma'a ce ranar da aka yi
To idan muka dawo fagen sha'anin siyasar Najeriya, ka san a yau ne hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta fidda jadawalin gudanar da zaɓen shekarar 2027 mai kamawa.
Zaɓe ne da ta bayyana cewa a ranar 20 ga watan Fabrairu za a fara gudanar da shi, wanda kuma za a fara ne da zaɓen shugaban ƙasa da kuma 'yan majalisun tarayya.
Da sanatoci kenan ko? Profesa Joash Amupitan shine shugaban hukumar zaɓen ta ƙasa, wanda kuma ya ce fidda wannan sanarwa a wannan rana ya dogara ne da wasu dokoki na ƙasa, ma'ana na kundin tsarin mulkin ƙasa da ma dokokin zaɓe, na cewa dole ne a ayyana jadawalin gudanar da zaɓe kwanaki 360 gabanin a yi zaɓen.
Akwai batun zaɓen da za a yi ranar 6 ga wata na gwamna da kuma 'yan majalisun jihohi, wato 6 ga watan Maris kenan.
Wannan jadawali fa da alama shi ma zai fuskanci Duba da cewa idan ka auna ko ka kalli alƙalman 20 ga watan Fabrairu, idan ka kai shi shekarar 2027 Zai faɗo ne fa cikin watan Ramadana.
ƙalubale ba. Ramadana zai kawo.
Ya nuna kenan za a gudanar da zaɓen cikin azumi.
A cikin azumi kenan.
To watakila dai za mu samu.
Eh, amma ka san fatun yanzu an fara samun waɗanda sun fara yin martani ko dai a ɗage shi ko kuma a rage shi.
Anya ko zai ragu? Ai sai dai a ƙara shi gaba. To sai dai ka san akwai fa a jihohin da zaɓen gwamnoni bai shafe su ba. Idan ka duba irin jihohi irin sa Anambra da Bayelsa da jihar Edo da jihar Ekiti da jihar Imo da jihar Kogi da kuma jihar Ondo haɗi da jihar Osun.
Wannan zaɓe da ba za a waɗannan jihohi da ka zayyano ba suna ana fuskantar ƙalubale kala-kala, yadda su kansu ake zuwa a shirya su daga baya da kuma yadda idanuwa suke komawa can da maganganu kala-kala.
Babu shakka rashin shigar su jerin jihohi da ake gudanar da babban zaɓe a ƙasa baki ɗaya ba ƙaramin ƙalubale ba ne.
Wannan ma iya cewa Allah ya nuna mana wannan lokaci da kuma shi kansa yin zaɓen cikin waɗannan kwanaki da ita hukumar zaɓen ta ayyana.
To amin Adamu, amma gabanin nan ka san gwamnati da makarbanta a mataki na tarayya da jihohi suna ci gaba da gudanar da sha'ani na gudanar da mulkin su.
Domin a zayyana wa al'umma irin nauyin da aka ɗora musu haɗi da kuma faɗar irin su kansu al'ummar ƙasa amfanuwar da suke yi daga wannan mukamai da suke riƙe da su.
Akan wannan kadami akwai wani yunkuri da Barista Ismail Ahmad, wanda ka san shugaba ne na wani shiri da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bujiro da shi, wanda shi Barista Ismail ɗaya yake jagoranta, na samar da daskararren iskar gas a ƙasa baki ɗaya, wanda ya jagoranci wani taro na masana da ƙwararru domin
tattaunawa da manyan jami'an gwamnati waɗanda suka haɗar da ministoci da shugabannin da suke riƙe da hukumomi da mashawarta da mataimaka ga shugaban ƙasa.
Mun lalube shi domin mu ji shin menene ma manufa ko ribar gabatar da irin wannan taro karo na farko da ya gabatar.
Na riƙe mukamai daban-daban a matakin ƙasa na jam'iyyar APC, kuma na san jam'iyyar APC ciki da waje. Kusan za a ce ina cikin mutanen da suke sahun gaba akan wanda suka yi mata yaƙin neman zaɓe tun shekarar 2013 har Allah ya ba mu nasara har muka kai yau. Banda nan tunani shine kullum ana samun a mutane da ake ba su mukaman gwamnati, musamman a matsayin shugabanni na sassa daban-daban na ma'aikatan gwamnati, wanda wasu 'yan siyasa ne, wasu ba 'yan siyasa. Kullum kamata a ce duk wanda ya samu mukami na gwamnati a ƙarƙashin ƙadami irin na siyasa, to kamata ya yi amfani da damar da Allah ya bashi da kuma damar da aka bashi, ya san cewa yana da alhakin ya kawo shi shugaban ƙasa da ita jam'iyya da ta bashi wannan dama da kuma al'umman ƙasa baki ɗaya, ya ga yadda za a yi duk ayyukan da zai yi su faranta wa mutane rai, ko ta hanyar ofishinsa kai tsaye ko kuma a haɗa kai baki ɗaya. Wasu ma'aikatan sun fi wasu ma'aikatan ƙarfi ko na arziki ko na kuɗi ko na daɗewa ko na gogewa ko kuma na shiga jama'a ko kuma na samun abin tallafi. To duk in muka haɗa kanmu muka tattauna tsakaninmu, to sai mu ga mun samu mutane mafita kuma mutane bayani. To da haka wannan shine karo na farko da wannan zama ko aka taɓa yin irinsa. A shugaban ƙasa ya sa hale mana akan cewa ya ba mu dama mu yi wannan abubuwan, kuma za mu ci gaba da yi. Za mu zauna kudu da arewa mu ga cewa mun kawo duk masu mukamai, mun ga yadda za mu ci gaba da taimakawa al'umma kuma mutane su fahimci tsare-tsare da gwamnatin tarayya ta fito da shi don samun ci gaban al'umma.
Barista Ismail Ahmad, a shugaban shirin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na samar da daskararriyar iskar gas domin sauƙaƙa wa al'umma walhalin man fetur da ake fama da shi.
To sai dai fa duk wannan yunkuri ko ƙoƙari da yake ganin suna yi, Adamu, bai hana 'yan hamayya kalubalantar salon gudanar da gwamnatin ba.
Babu shakka, kamar yadda muka jiyo Malam Aminu Gurgu mai fulo guda daga cikin 'ya'yan jam'iyyar PDP wanda ya daɗe yake kalubalantar gwamnatin, ya ci gaba da ɗorawa kamar yadda ya saba yi.
A ganinsa lalacewa da taɓarɓarewa haɗi da gazawar gwamnatin tarayya da ta jihar Kano na ƙara bayyana, wanda haka ya zame musu dolen dole idan 2027 ta zo su sauya su.
Bi misali, gwamnatin mai girma shugaban kasa yau ta ce ta fita daga harkar wutan NEPA ta koma sola, ta ebi kuɗin 'yan Najeriya biliyan 10 an haɗa sola don almabazzaranci. Wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani. Akan garadudu nan da na ce dodorudo ne, wasu marasa ta ido suka dinga rashin kunya. Yau gashi intelligence report na ya binciko mun a Samaila an biya mutum ɗaya tak naira miliyan 6 da ɗan motsi. An samu mutum 21, wasu an zuba musu naira 300,000, wasu 200,000. Ta mecece a lokal Ɗin Gwale, abin haushi, abin takaici, ta mai girma gwamna aka yi zargin an biya mutum huɗu kuɗaɗen su, aka yi zargin mutum 11 an sa musu 900,000 ta mecece. A nan nake jan hankalin mai girma gwamna, yau an yi gobara shago sama da 85 a 'Yan Katako sun ƙone da dukiya, amma baka iya.